بسم الله، الحمد لله، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل مبعوث بأفضل ملة إلى أفضل أمة، الذي قال الله في حقه: وإنك لعلى خلق عظيم، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين، وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته وصار على لوائه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم اخلص لنا أعمالنا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيها شيئا. أما بعد، فأحييكم جميعا بالتحية الإسلامية الخالدة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي قولنا دائما وأبدا: سلام من الله عليكم ورحمة منه وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yabo ga annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na Agga Islamic Center a nan Dogire, Jimeta, Yola, a wannan rana na Juma'a wanda ya dace da 15 ga watan Muharram, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1442, wanda ya dace da 4 ga watan Septemba, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2020, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. A yau insha Allah za mu tashi a aya ta 189 a cikin Suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: yas'alunaka 'anil ahilla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: yas'alunaka 'anil ahilla, suna tambayanka game da jinjirin wata. Sahabbanka suna tambayanka dangane da jinjirin wata, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suna tambayanka dangane da jinjirin wata, menene amfaninsa? Yaya muna ganinsa yana farawa ɗan ƙarami, sai ya dawo ya dinga girma, yana girma, yana girma, har ya cika wajen girmansa, ya gama girma, ya haɗu. To menene amfanin wannan jinjirin wata? Saboda haka sabai suna tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan tambaya, kamar yadda aka ruwaito daga Abul Aliya, ya ce sahabbanka, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suna tambayanka dangane da jinjirin wata. Lima khuliqatil ahilla, me yasa aka halicci waɗannan watanni, jinjiri ko jirajirai na wata ɗin nan, me yasa aka halicce su, menene amfanin su?
To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa musu, ya ce, ƙul, ka ce musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ka ba su amsan tambayansu, tunda sun tambayi ka menene amfanin jinjirin wata ko me yasa aka halicci jinjirin wata, to ka ce da su hiya mawaqitu linnas, waɗannan jirajirai na wata lokuta ne na mutane, da shi mutane za su gane lokaci, da shi za mu gane Ramadan ya zo, da shi za mu gane Ramadan ya ƙare, da shi mace za ta gane iddanta ya ƙare, ko iddan saki ko idda na mutuwa, to da wannan jinjirin wata za ta gane. Da shi mutum zai gane lokacin biyan bashi ya yi. Sai Allah ya ce wal Hajj, haka ma mutum zai gane lokacin aikin haji ya yi ta hanyar wannan jinjirin wata. Ashe kenan jinjirin wata nan yana da amfani sosai, da shi musulmai za su gane lokuta na ibada da kuma lokuta na mu'amala a tsakanin junansu. Kamar yadda al-Imam Ibn Kathirin ya ruwaito, ya kawo hadisi daga Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhuma, ya ce ya'lamuna biha halla dainihim, da waɗannan jirajirai na wata mutane za su gane lokacin biyan bashi yayi. Mun shirya, na karɓi bashi, zan biya bayan wata ɗaya ko bayan wata biyu ko bayan wata uku, to zan dinga ƙirga jinjirin wata. Yanzu jinjirin wata ya tsaya, shikenan in ya ƙare, watan ya ƙare, to na samu wata ɗaya, to haka dai zan yi ta lissafi. Yace da kuma za a gane cewa lokacin ba da zakka ya yi, lokacin biyan diya ya yi. A taƙaice dai za a gane lokuta na ibada da kuma lokuta na mu'amala sakamakon wannan jinjirin wata, kamar yadda za mu zo mu karanta hadisai akan wannan. To daga nan sai Allah ya ce walaisal birru, baya cikin nagarta, baya cikin aikin da'a, aikin biyayya ga Allah, bi an ta'tul buyuta min zuhuriha, ku zo wa gidaje ta baya. Wannan ba biyayya ba ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce musu baya daga cikin nagarta ko aikin da'a bi an ta'tul buyuta min zuhuriha, ku zo wa gidaje ta baya. Su sun ɗauka yana daga cikin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala idan an dawo daga aikin haji to kada a shiga gida ta ƙofa, a shiga ta baya. Shine abin da ake ce masa sorkere. To sun ɗauka wannan biyayya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya ce musu wannan ba biyayya ba ne. Domin ka samu ƙarin bayani ka duba hadisin da ya zo a cikin Sahihul Bukhari. A cikin Sahihul Bukhari ka duba kitabu tafsir, babu walaysal bir bi an ta'tul buyuta min zuhuriha, ƙarƙashin babin da ke bayani dangane da wannan aya, babi musamman akan wannan aya, hadisin nambansa 4512, hadisin Albara radiyallahu anhu ya ce kanu idza ahramu fil jahiliya atau albaita min zahrihi. Albara ya ce da Larabawan sun kasance idan suka yi ihrami, wannan tun kamin zuwa musulunci, idan mutum ya sa kayan aikin haji ko aikin humra, shine ake ce masa ihrami, kaya na ibada na aikin haji ko umra. To idan suka saka ihrami sai mutum ya fita zai tafi aikin haji, sai daga baya tuna bai ɗauko wani abu kaza ba, to idan zai dawo ba zai shiga gida ta ƙofa ba, a sai ya shigo ta baya, ta window, ta ƙofa, ƙaramin ƙofa wanda ba shine asalin ƙofar shigan gidan ba, sai ya shiga ta wajen. Su sun ɗauka wannan shine biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Abu Dawud ma ya kawo hadisin, da kuma Abu Dawud at-Tayalisi shi ma ya ruwaito hadisi mai kama da wannan daga Albara din dai har yanzu, banda hadisin al-Imam al-Bukhari. Akwai wani hadisi kuma daga Abu Dawud at-Tayalisi ya ce kanatil ansaru idza qadimu min safarihim.
Mutanen Madina sun kasance idan sun dawo daga tafiyansu. Kaga hadisin da muka gama yanzu na Imam Bukhari game da aikin haji ne, game da aikin haji. To yanzu kuma game da tafiya. Yace kanu sun kasance su mutanen Madina idan suka dawo daga tafiya, mutum ya yi tafiya sai ya dawo gidansa, to lam yadkhulir rajulu min qibali babihi, mutum ba zai shigo ta asalin kofan shigan gida ba, sai ya duba ɗan ƙaramin kofan da ba a saba shiga ba, ba zai shiga ta main gate ba, asalin ƙofa ba zai shigo ta wajen ba. Suna ganin wannan shine biyayya. To Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna musu haka ɗin ba daidai ba ne. Al-Hasan al-Basri shi ma ya kawo magana mai kama da wannan, sai ya ce kana qaumun min ahli al-jahiliya idza arada ahaduhum safaran. Yace da kamin zuwa musulunci idan mutum yana son yayi tafiya sai ya fita daga gida sai ya manta wani abu, to idan ya dawo to ba zai shiga ta asalin ƙofa ba, zai shiga ta baya ne. Haka kuma idan yana son yayi tafiyan din sai ya fasa tafiyan din, ya ce yanzu kam na fasa wannan tafiyan, na ga tafiyan din babu alheri, to shi ma dai ba zai shiga ta asalin ƙofa ba, zai shiga ta bayan gida. To haka ma idan suka yi itikafi, itikafi shine ka zo ka zauna a masallaci na tsawon wasu kwanaki kana ibada tsantsa, daga addu'a sai sallah sai karatun alkur'ani sai zikiri sai tasbihi, hailala, salatin annabi da sauransu. To ka zo ka tare a masallaci domin ibada tsantsa, to wannan ana ce masa itikafi. To idan suka fita daga itikafi ma, kamar yadda Muhammad ibn Ka'bin ya kawo, ya ce kana ar-rajulu idza i'takafa lam yadkhul manzilahu min babil bait. Idan mutum yayi itikafi, to lokacin da ya gama itikafinsa zai ya koma gida, to ba zai shiga ta asalin kofan gida ba, ba zai shiga ba, zai shiga ta baya ne. To haka Ata ibn Abi Rabah shi ma ya kawo wannan, ya ce kana ahlu Yathriba idza raja'u min idihim dakhalu manazilahum min zuhuriha. Yace mutane Madina sun kasance idan sun dawo daga wurin ibada, kowane irin ibada, to ba sa shiga gida ta ƙofa, a'a suna shiga ta bayan gida ne. Wa yarawna anna dhalika adna lil birri, su a tsammanin su suna ganin yin haka ɗin nan biyayya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna musu wannan ba shine biyayya a gare shi ba, a'a ba shine biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. To sai Allah ya gaya musu abin da yake shine biyayya, sai Allah ya gaya musu abin da yake biyayya. Sai Allah ya ce walakinnal bir man ittaqa. Sai Allah ya ce biyayya ga Allah shine tsoron Allah. In Allah ya ce yi, kai. Allah ya ce bari, ka bari. To wannan shine biyayya ga Allah, bin umurnin Allah, imtithalu awamirillah wajtinabu nawahi, bin umurnin Allah da kuma barin abin da Allah ya hana. To wannan shine tsoron Allah. In Allah ya ce yi, kai. Allah ya ce bari, ka bari. To wannan shine haƙiƙanin tsoron Allah. Ba kai ne zaka kirkiro abin da kake gani shine ya dace ba, a'a shi Allah shi zai gaya maka abin da ya dace, ga abin da yake so, ga abin da baya so. In kana yin abin da Allah yake so, kana barin abin da Allah ya hana, to wannan shine tsoron Allah. To shi yasa sai Allah ya ce musu walakinnal birra man ittaqa. Biyayya ko nagarta shine tsoron Allah, shine bin umarnin Allah, barin abin da Allah ya hana. To sai Allah ya nuna musu shigowa ta bayan gidan nan fa ba biyayya ga Allah ba. Sai Allah ya sake maimaitawa, sai Allah ya ce wa'tul buyuta min abwabiha. Idan za ku shigo gida to ku shigo ta ƙofa, ku shigo ta asalin ƙofa, kada ku shigo ta window ko ku shigo ta ɗan ƙaramin ƙofa wanda ƙila yara ne suke fitowa ta wajen. A'a, ku shigo ta asalin ƙofa wanda kowa da kowa yake bi, to ta wajen za ku shigo. Sai Allah ya bayyana musu shigowa ta bayan gida dai ba abu ba ne na musulunci. Allah ya maimaita ya ce musu wa'tul buyuta min abwabiha, ku dinga shigowa gida ta ƙofa. To kaga musulunci yana lura da tarbiyyar mutane kenan, ladubban mutane. Dole mutum ya zamanto yana da ladabi.
Kaga baya daga cikin ladabi a ga ka shigo gida ta window, za a yi maka mummunan zato in an ga mutum ya shigo ta window ko an ga mutum ya tsallaka katanga. Da zara an ga mutum yana hawan katanga, to za a yi masa mummunan zato, za a ɗauka ɓarawo ne. Haka in an ga yana shigowa ta window ma za a ɗauka ɓarawo ne. To saboda haka sai Allah subhanahu wa ta'ala yake yi wa muminai tarbiyya, yake ba su ladubba na zama tare a wannan duniya. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, ku bi umarnin Allah, ku bar abin da Allah ya hana, la'allakum tuflihun. Idan kun yi haka to lallai za ku samu babban rabo, shine shiga gidan aljanna. Kamar da al-Imam Ibn Kathir ya fassara ya ce faf'alu ma amarakum bihi watruku ma nahakum anhu. Ku aikata abin da Allah ya umurce ku, ku bar abin da Allah ya hana. Idan kun yi haka to a ranar tashin alkiyama Allah zai saka muku da sakayya cikakke, shine shiga gidan aljanna. To ayan sai ta nuna mana ladabi na shigan gida kenan. In za a shiga gida to sai a shigo ta asalin ƙofa, ba za a shigo ta katanga, a hau katanga, ko a shigo ta window ko ta bayan gida, a'a, a zo ta asalin ƙofa. Wannan kuma ya zo a cikin suratul hujurat. Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta waɗanda suke zuwa ta window cewa ba su da hankali. Sai Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul hujurat ya ce innal ladina yunadunaka min wara'il hujurat aktharuhum la yaqilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum wallahu ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lallai waɗanda suke kiranka ta bayan ɗaki, wato ta window, sai ya zo daidai window sai ya kira ka. To Allah ya ce lallai waɗannan ba su da hankali, ba su da cikakken hankali, ba su girmama ka ba. Baya daga cikin ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ka zo ta windon ɗakin shi ka kira shi, ko ta windon ɗakunan matan shi ka kira shi, ko da wanda ba annabi ba ma, duk wanda kake girmama shi ba za ka zo ta window kana kiran shi ba. To wannan sai nuna mana ladabi kenan na zama tare. Lallai a dinga girmama juna, ana mutunta juna. Yana daga cikin mutunci kuma kada ka zo ka kira mutum ta window, ka zo ta ƙofa ka yi sallama. In ya amsa maka alhamdulillah, sai ka nemi izinin shiga, shikenan. Idan kuma bai amsa ba, ka yi sallama sau uku sai ka koma. To al-Imam Ibn Kathirin rahimahullahu ta'ala a wannan ayan sai ya nuna mana cewa watan nan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi domin ya zama alama ga ibada. Idan wata ya tsaya to yana nuna wato lokacin ibada ya yi. Sai kawo hadisi daga Abdullahi Ibn Umar ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ja'ala Allahu al-ahillata mawaqita lin-nas. Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya jirajiran watan nan domin ya zama lokaci ne na ibadu ga mutane. Mutane za su dinga gane cewa lokacin ibada ya yi ta hanyar waɗannan jirajirai na wata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fasumu li ru'yatihi, fasumu li ru'yatihi. Saboda haka idan kuka ga jinjirin wata na Ramadan to sai ku yi azumin Ramadan. Wa aftiru li ru'yatihi. Sannan kuma idan kuka ga jinjirin wata na Shawwal kuma to sai ku aje azumi. To kaga a nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya jinjirin wata ya zama alama da mutum zai gane cewa Ramadan ya shigo. Sannan kuma alama ne da mutum zai gane cewa Ramadan ya fita. Haka ma lokutan aikin haji duka da jinjirin wata za mu gane. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku yi azumin Ramadan idan kun ga jinjirin wata. To wannan bai nuna cewa sai ka gani da idonka kai ba.
Ba wai lallai ne kowa sai ya gani da idonsa ba. A'a, idan wasu sun gani ya isan ma wasu. Ba wai ka nace ka ce kai kam sai ka ga jinjirin watan Ramadan da idonka, in baka gani ba ba za ka yi azumi ba. Akwai wasu suna cewa sai to min dari, eh, sai to min dari, wala mu leni ma dara, wala mu leni ma. Ba wanda ya aike ka wai sai ka ga jinjirin wata da kanka. A'a, ba lallai ba ne. Idan wasu sun gani shikenan ya wadatar da kai. Ko da mutum ɗaya ne, matuƙar adili ne wanda ba san shi da ƙarya ba, ko da mutum ɗaya ne ya ga jinjirin watan Ramadan, to shikenan za a kama azumin watan Ramadan. Kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma ya ce tara annasul hilal, mutane sun tafi kallon jinjirin wata, sai ni ma na bi su. Mutane da suka tashi tafiya domin su ga jinjirin wata na Ramadan, to ni ma sai na bi su, inji Abdullahi Ibn Umar. Ya ce fa akhbartu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anni ra'aytuhu, sai na bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam labari cewa ni ma na ga jinjirin watan din. Fasamahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi azumi, wa amara nasa bi siyamihi, sannan ya umurci mutane ma su kama azumi da ganin mutum ɗaya, ganin mutum ɗaya. To wannan sai nuna maka ashe kenan idan an baka labari an ga jinjirin wata, shikenan sai ya kama azumi. Kuma wannan labarin yana zuwa ta hanyoyi da yawa. Za ga an ce a wannan jihan an ga azumi, an ga watan Ramadan, an ga jinjirin wata a jiha kaza da jiha kaza da jiha kaza, jihohi da yawa sun ga wata. Saboda haka sai sarkin musulmi ya ba da umarni cewa an ga jinjirin wata, musulmi ya tashi da azumi. To kada a same ka kana cikin yan tawaye su ce ba za su yi azumi ba sai sun gani da idonsu. To baya cikin karantarwa na musulunci irin wannan tsarin ka ce sai ka gani da idonka. A'a, da zaran sarkin musulmi ya ba da labari an ga jinjirin wata, shikenan sai ka tashi da azumi washe gari. Haka kuma idan ya ba da labari cewa an sake ganin jinjirin wata na Shawwal, to shi kuma Ramadan ya ƙare, sai ka aje azumi, sai a yi sallah haka. To waɗannan da suke cewa sai sun gani da idonsu, wani lokaci sai Allah ya jarrabe su, sai a samu wato a samu gajimare, sai a yi kwana 3 ma ba ga watan ba, sai a yi kwana 2 kwana 3 ba ga jinjirin wata ba. To a musulunci kuma babu watan da ya wuce 30, 29 in yayi yawa 30. To su kuma sai kaga suna jira kwana 2 kwana 3. To kaga a musulunci bamu da wata mai 31 ba ma, balle 32, balle 33. To kaga domin ka huta ma kanka, da zaran sarkin musulmi ya sanar an ga wata, sai ka kama Ramadan. Ya sake sanarwa Shawwal ya shigo, sai a yi sallah, shikenan, kamar yadda Annabi ya faɗa, as-sawmu yawma yasumu an-nas wal fitru yawma yuftiru an-nas. Annabi ya ce wato ranan azumi shine ranan da duka mutane suke azumi. Ran da shugaba ya sanar za a fara azumi, shikenan sai a fara da kai. Haka kuma aje azumin din, ran da shugaba ya sanar cewa a aje azumi, sai a aje. Kar ka shiga cikin yan tawaye. Yin haka baya daga cikin karantarwa na musulunci. To kaga hadisin Abdullahi Ibn Umar mun fahimci cewa ko da mutum ɗaya ne ya gani, za a kama azumin Ramadan. Kamar yadda Abdullahi Ibn Umar shi kaɗai ya ce ya ga wata, Annabi ya yi azumi, ya umarci mutane, su ne sahabbansa, da yin azumi. To amma a wajen mazhabar Malikiya ba za a fara azumi ba da gani mutum ɗaya, a sai sun kai biyu. Sai sun kai su biyu adilai, sai sun kai su biyu. Wannan a mazhaba na Malikiya kenan. Mafi karanci a samu mutum guda biyu adilai su ce sun ga jinjirin wata, to shikenan za a kama azumi. Su kuma dalilin su wata aya ne a cikin Suratul Baqara da suka kafa hujja da ita. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wastashhidu shahidaini min rijalikum. Allah ya ce idan za ku kafa shaida, to ku kafa shaida da mazaje guda biyu adilai. To wannan shine hujjansu. To amma idan muka yi aiki da hadisin Abdullahi Ibn Umar, shi ma daidai ne, shi ma daidai ne.
To a addinance kaga mutum ɗaya ko biyu in sun ce sun ga jinjirin wata, shikenan Ramadan ya shigo. Haka ma aje azumin din ma, mutum biyu sun ce sun gani, za a aje azumi, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Addara Qutni da kuma As-Sunanul Kubra na al-Imam al-Baihaqi, cewa Abdullahi Ibn Umar ya kawo hadisi annahu ajaza shahadata rajulin ala ru'yati al-hilali wa kana la yujizu ala shahadati al-iftari illa bi shahadati rajulaini. Abdullahi Ibn Umar yana ba da labari, yace idan mutum ɗaya ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga jinjirin wata, Annabi yana kama azumi kuma yana umurtan mutane da yin azumi. Amma aje azumi kuma shine sallah, shi kuma sai da shaidan mutane guda biyu. To a hadisi na gaba sai muka gane cewa idan kuma ba a ga jinjirin watan nan ba, kuma wata ya kai 29, kaddara yau 29, to da yamma sai wato daidai da faduwar rana ko bayan faduwar rana muka dubi jinjirin wata ba mu samu ba, to sai Annabi ya ce mana to mu ciki da 30. Ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghubbiya alaikum fa akmilu iddata sha'bana 30. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku yi azumi idan kuka ga jinjirin wata, wato azumin Ramadan, kuma ku aje azumin Ramadan ɗin nan idan kuka ga jinjirin wata na Shawwal. To amma idan aka yi muku hazo ko aka yi gajimare ba ku samu ganin jinjirin watan ba a rana na 29, to ku cikita lissafi ya zama 30. Ku cikita lissafin ku ya zama menene? Ya zama 30. Da zaran ya zama 30, to ba mu da 31 a musulunci. Washe gari dole ya zamanto shine ranan fara azumi ko ranan ajiye azumi. To wannan sai ya nuna maka kenan kowane abu akwai tsarinsa a addinin musulunci. Ba a yin wani abu da ka, a'a, kowane abu akwai shi a cikin musulunci, sai dai idan kai ne baka gane ba. To idan baka gane ba, to sai ka tambayi malamai, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi masu ilimi idan ku ba ku sani ba. A aya ta gaba alarama sai Allah ya ce wa qatilu fi sabilillah.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Barakallahu fik. Wannan ayan Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari yadda musulmai na farko suka sha wahala a hannun mushrikai da kafirai. Haƙiƙa kafirai sun azabtar da musulmai azabtarwa na ƙololuwa. To shine Allah yana ba mu labari a wannan ayan yadda sahabbai suka sha wahala a hannun kafirai, suna ta cutar da su cutarwa na ƙarshe. Duk wanda aka samu labari ya musulunta, a kama shi a yi ta azabtar da shi. Wani za a kama shi a ɗaure hannaye, a ɗaure ƙafafuwa, a je a samu duwatsu waɗanda suka yi zafi sai a shimfiɗa shi akan dutse. Sannan daga baya a ɗauko bulala a yi ta masa bulala. Wani ma wuƙa za a ɗauka a dinga tsaga naman jikinsa. Saboda menene? Saboda kawai ya musulunta. Wani kan ma bayan an ɗaure hannaye da ƙafafuwa za a samu igiya kuma sai a ɗaura a jikin dabba, doki ko jaki. Shikenan sai wannan doki ko jaki ta jan mutum, mutum yana ta ihu yana ta kuka. To hakika sun azabtar da su azabtarwa na ƙarshe, har ya kai ga suka kori sahabbai daga garin Makka ɗin ma, suka kore su daga Makka, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Allah ya ce a cikin suratul Hajji alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqi illa an yaqulu rabbuna Allah. Sahabbai a farkon al'amari an kore su daga garin Makka, an hana su bautawa Allah, Aka kore su daga garin da aka haife su, shine garin Makka, saboda kawai sun bi addini na musulunci. Kuma in za ka bar gari, ba za ka sai da gidanka ba fa, ba za ka sai da gidanka ba. Abubuwan da ke cikin gidanka ɗin ma ba za ka ɗauka ba, ko kuɗinka ba za ka ɗauka ba, kai kadai za ka fita. In kana da dukiya, dole ka bar dukiyan. Haka za ka fita ka bar gari. To sun sha wahala sosai, amma daga ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su rama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to daga yanzu, domin a farkon al'amari Allah ya hana su ramawa. Allah ya hana su ramawa. Allah ya ce kuffu aidiyakum wa aqimus sala. Idan waɗannan kafirai sun zalunce ku, kar ku rama, ku kame hannayenku, ku kan ku ci gaba da sallah kawai. Kuffu aidiyakum wa aqimus sala, ku kame hannayenku, kar ku rama zaluncin da suke muku. To amma daga ƙarshe a wannan ayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa sahabbai izini cewa su rama zaluncin da kafirai suke musu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qatilu fi sabilillah. Allah ya ce wa qatilu, to ku yi yaƙi. In za ku yi yaƙin nan ba don ɗaukan fansa ba, ba don da sun cutar da ku ba a yanzu za ku rama, a'a ba haka ba ne. A'a, fi sabilillah, za ku yi wannan yaƙin ne saboda ɗaukaka addinin Allah. Sun hana ku bautawa Allah. Duk wanda zai musulunta su hana, sun hana addinin Allah ci gaba. Waɗanda suka shiga suna ana cutar da su. To sai Allah ya ce to a yanzu kam daga yau wa qatilu, to a yanzu kam ku yi yaƙi. Duk wanda yake muku kule, ku ce masa cas. Daga yanzu ku yi musu setin hamma da geran kafireto. To sai Allah ya ce wa qatilu, ku yi yaƙi fi sabilillah, saboda ɗaukaka addinin Allah, saboda addinin Allah ya ci gaba. To wa za ku yaƙa? Sai Allah ya ce alladhina yuqatilunakum, waɗanda suke yaƙanku. Kaga kenan wanda ya tsokane ka kadai da shi za ka yi faɗa, wanda bai tsokane ka ba, ba ruwanka da shi. Allah ya ce alladhina yuqatilunakum, waɗanda suka tsokane ku, waɗanda suke yaƙi da kuɗin nan, to ku yaƙi da su kurama, daga yau kurama. Amma sai Allah ya faɗi ƙa'idoji. Sai Allah ya ce wala ta'tadu, amma kada ku wuce gona da iri, kada ku wuce gona da iri. Su suna wuce gona da iri, to amma ku a matsayinku na musulmai kada ku wuce gona da iri. A'a, kada ku wuce gona da iri. Yana daga cikin wuce gona da iri ka yaƙi wanda bai yaƙe ka ba. Sannan kuma a yaƙin ɗin sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya musu dokoki cewa na ɗaya sai waɗanda suke yaƙansu ne za su yaƙa. Sannan kuma idan suka yi yaƙin ɗin, to banda wato tozartar da wanda aka kashe ɗin. Idan an kashe mutum, to ba za a cire masa ido ba, ba za a gutsara masa kunne ba, ba za a cire masa haƙori ba, ba za a yanka ɓangarori na jikinsa a yi gunduwa-gunduwa ba. A'a, ba za su yi haka, ba za ku yi haka ba. Sannan kuma kada ku kashe yara, yara ƙanana ba za ku kashe su ba. Sannan kar ku kashe mata. Sannan kada ku kashe marasa lafiya. Sannan kar ku kashe tsoffi waɗanda ba su da ra'ayin cewa a zo a kashe musulmi, kar ku kashe su. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu dokoki na wannan yaƙin. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana ya ce kada kuma a zo a rusa gidaje, banda rusa gidaje, banda ƙona gidaje, banda ƙona bishiyoyi, sannan banda kashe dabbobi, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa sahabbai bayani. Annabi ya ce ughzu fi sabilillah. To daga yanzu ya ku sahabbai, ku tafi ku je ku yaƙi waɗanda suke yaƙan kunna daga yau. To amma zai kasance ne ba wai don murama zaluncin da suka yi mana a baya ba, a'a, don sun hana addinin Allah ci gaba. To shi yasa yanzu kam abun ya isa haka, dole su bar addinin Allah ya ci gaba. To sai annabi ya ce qatilu man kafara billah, duk wanda ya kafirce wa Allah Sannan kuma yana hana addinin Allah ya ci gaba, to ku yi yaƙi da shi, ku yi faɗa da shi. To sai annabi ya ce wala taqtulu al-atfal ko al-wildan. Annabi ya ce wala taqtulu wildanan, kada ku kashe yara, yara ƙanana. Annabi ya ce kar ku kashe su, kada ku kashe malamansu, wala ashabas sawami, malamansu da suka yi bukka bukka, suka koma suka fita bayan gari suka yi dan bukkansu, ba abin da suke yi sai bautan Allah, to waɗannan ma kar ku taɓa su. Haka tsoffi duka, haka marasa lafiya, kamar yadda muka karanta hadisin ɗazu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu bayani ga yadda ya kamata a yi. Ashe wannan sai nuna maka ashe jihadi yana da tsari. Na ɗaya sai shugaba ya ba da izini, sannan kuma babu wuce gona da iri a ciki. To saboda haka abun yana da tsari, ba wai ka je ka yi abin da ka ga dama ba, irin yadda Boko Haram suke yi. Wannan ba addini ba ne, abin da suke yi ba addini ba ne, suna yin soye-soyen zukatansu ne. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana a wannan ayan ya ce wala ta'tadu, kada ku yi ta'addanci, kada ku yi zalunci. Iya waɗanda suka tsokane ku su kawai za ku tsokana. Domin a wata ayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Waɗanda suka yi itida'i a kanku, suka yi muku ta'addanci, to su ne za ku rama, iya waɗanda suka zalunce ku. Kamar yadda ya faɗa wata aya ya ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Duk wanda ya maka mummuna, idan karama to baka yi laifi ba. Idan baka yi laifi ba, in karama daidai yadda aka tsokane ka, baka yi laifi ba. Kamar yadda ayoyi da suka yi bayanin wannan. Allah ya ce fa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi wala in sabartum lahuwa khairul lis-sabirin. Idan za ku rama to ku rama daidai gurgudo, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa a nan Allah yana kashedi, yana cewa wala ta'tadu, kada ku wuce gona da iri wajen ramawa din. Sai Allah ya ce inna Allah la yuhibbul mu'tadin, lalle Allah baya son masu wuce gona da iri. Allah baya son su, masu ta'addanci Allah baya son su. A aya ta gaba Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waqtuluhum ala ramma.
وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوكم من حيث أخرجوكم.
Kuma mai ta ala ramma waqtuluhum
وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوكم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فقتلوهم كذلك جزاء الكافرين.
wa akhrijuhum Barakallahu fik. To a wannan aya ma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana wa sahabbai yadda ya kamata su rama din, ya bayyana musu. Sai Allah ya ce waqtuluhum, ku kashe su, su waɗannan mushrikai kafirai da suke kashe kuɗin nan, waɗanda suke yaƙan kuɗin nan, kuma ku yi yaƙi da su haythu saqiftumuhum, a duk inda kuka same su. Matukar sun nemi faɗa da ku, ku rama ko a ina ne, ko da a ɗakin Ka'aba ne, ko a ina, matuƙar sun nemi faɗa da ku to ku rama kawai, ku rama. Sannan sai Allah ya ce wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, sannan kuma ku fitar da su kamar yadda suka fitar da ku. Idan suka ce sai sun fitar da ku, to ku tsaya ku yi faɗa da su, ba za ku fita ba. Haka kuma idan kuka yi ƙarfi sannan suka nemi su fitar da ku, to kuma ku fitar da su. Sai Allah ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl, ai shirkan nan da suke yi, kafurcin nan da suke yi ya fi kisa ɗin tsanani. Sun zo suna bautawa wani abu ba Allah ba, suna bautawa wani abu ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Sannan wanda yake son ya bauta wa Allah sun hana, duk wanda ya ce zai musulunta su hana.
Ko kuma wani ya musulunta a ɓoye ba su sani ba, su kama shi su yi ta'azabtar da shi. To saboda haka wannan abin da suke yi na kafurci da hana addinin Allah ci gaba ai ya fi kisan ɗin tsanani. Saboda haka daga yanzu idan suka ce muku cas, ku ce idan suka ce muku kule, ku ce musu cas, ku rama kai tsaye kawai, an ba ku dama kamar yadda Allah ya faɗa: uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da izini ga waɗanda ake zaluntansu, ake kashe su ba tare da haƙƙi ba, su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To Allah ya ba su daman su rama daga yanzu. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tuqatiluhum inda al-masjidil haram, amma kada ku kashe su a masallacin Ka'aba hatta yuqatilukum fi, har sai idan su ne suka nemi faɗa da ku a masallacin Ka'aba din. A masallacin Ka'aba, masallacin Ka'aba masallaci ne mai alfarma, masallaci ne mai daraja, kar ku kashe su a ciki, sai dai idan su ne suka nemi su kashe ku, a nan kan za ku ɗauki fansa, za ku rama sai inda ƙarfin ku ya tsaya. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana baya halatta a yi faɗa a masallacin Ka'aba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kamar yadda ya zuwa cikin Sahihul Bukhari da Muslim, Annabi ya ce inna hadha balada harramahu Allah yawma khalaqa as-samawati wal ard. Lallai Allah ya haramta wannan garin, shine garin Makka. Ya mai da garin ya zama gari ne mai alfarma tun lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasai. Allah ya sanya haka, baya halatta a zubar da jini a ciki, baya halatta. Annabi ya ce fa huwa haramun bi hurmatillahi ila yawmil qiyama, baya halatta a zubar da jini a ɗakin Ka'aba har tashin alkiyama. Sai Annabi ya ce walam yahilla li illa sa'atan min nahar, ni ma dai ba a bani daman in yaƙi a ɗakin Ka'aba ba sai ɗan lokaci ƙanƙani, shine lokacin da suka zo buɗe ɗakin Ka'aba ɗin, lokacin da aka zo buɗe ɗakin Ka'aba, to iya wannan lokacin. To wannan ya nuna mana wato darajar ɗakin Ka'aba kenan. To shi yasa Allah ya ce wala tuqatiluhum inda al-masjidil haram, to kada ku yaƙe su a ɗakin Ka'aba, kar ku yaƙe su a ɗakin Ka'aba hatta yuqatilukum fi, sai dai idan su ne suka nemi yaƙi da ku, to wannan kan za ku iya ramawa. To sai Allah ya ce fa in qatalukum, idan sun nemi yaƙi da ku a ɗakin Ka'aba ɗin, faqtuluhum, kuma ku yaƙe su, ku rama. Allah ya ce kadhalika jaza'ul kafirin, haka shine sakamako na kafirci, sakamako na kafirai. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alarama fa in intahu.
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Barakallahu fiik. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa in intahu, amma idan suka daina, sun daina hana ku ci gaba da addinin ku. Duk wanda ya musulunta ba a cutar da shi, wanda yake son ya musulunta ya musulunta, sun daina, ko kuma ma sun musulunta ma gaba ɗaya, sun daina kafirci ne sun dawo sun musulunta. To idan suka musulunta suka daina kafirci, fa inna Allaha ghafurur rahim, to lallai Allah mai gafara ne ko mai jin kai ne. Matukar sun tuba, to duk laifin da mutum yayi kamin ya musulunta, da zaran ya musulunta, to Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe masa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-islamu yajubbu ma qablahu, al-islamu yajubbu ma qablahu, musulunci yana shafe duk abin da ya gabace shi. Duk laifin da mutum yayi kamin ya musulunta, da zaran ya musulunta, to abin da yayi a baya na zalunci na komai da komai, Allah ya gafarta masa na baya duka. Al-islamu yajubbu ma qablahu, musulunci yana shafe laifin da aka yi kamin a musulunta. To shi yasa Allah ya ce fa in intahu, idan suka daina kafirci suka dawo suka musulunta, fa inna Allah ghafurur rahim, to haƙiƙa Allah mai gafara ne ko mai jin kai ne, zai yafe musu laifin baya. Alarma Allah ya ce wa qatiluhum hatta la takuna fitna.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qatiluhum, ku kashe su, su waɗanda suke faɗa da kuɗin nan, su waɗanda suke yaƙi da ku, To waɗannan da suke yaƙi da ku ɗin, wa qatiluhum, kuma ku yaƙe su, hatta la takuna fitna, hatta la takuna fitna, domin kada a samu fitina. Fitinan nan shine kafirci, shine shirka. To da zaran sun hana ku yin addini, sun nemi faɗa da ku, to ku kashe su kamar yadda su ma suke faɗa da ku, suke yaƙi da ku, to kuma ku yaƙe su. Wa qatiluhum, Allah ya ce ku yaƙe su, hatta la takuna fitna, domin kada fitina ya yaɗu a bayan ƙasa, shine kafirci da shirka, bauta wani abu ba Allah ba. Wa yakuna ad-dinu lillah, domin a samu addini ya kasance na Allah, addini ya zama addinin Allah, shine musulunci. Fa in intahaw, sai Allah ya ce amma idan suka daina, sun daina zaluntan ku, sun daina faɗa da ku, fala udwana, to kada ku yi shishigi, kada ku yi zalunci, illa ala zalimin, sai ga waɗanda suka zalunce ku. Idan suka kame sun daina faɗa da ku, sun daina hana ku shiga addini, sun daina hana ku yin addini, sun daina hana ku yin addinin ku, to shikenan ko da bai musulunta ba ku bar shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ka duba irin adalci na musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya bayyana a wannan aya cewa idan sun daina faɗa da wannan musuluncin, to ko da ba su shiga musuluncin ba, to a ƙyale su, ba dole ba ne su shiga da ƙarfi. Amma abin da ya zama dole shine su bar ku ku yi addinin ku. To amma matuƙar sun daina faɗa da ku, sun daina yaƙi da ku, suna kafirci su ba su hana wanda zai musulunta musulunci, to shikenan wannan kan babu komai, ba dole ba ne su shiga addini na musuluncin din ba. Allah ya ce la ikraha fi din, ba a tilasta mutum a dole sai ya shiga musulunci, a'a, zai shiga da zaɓinsa. To amma abin da ba a yadda ba shine a hana wanda yake son shiga musulunci ya shiga musulunci, ko kuma wanda yake ciki a hana shi musuluncin, to shine fa abin da aka hana. To shi yasa Allah ya ce fa in intahau, idan suka kame suka daina faɗa da ku, fala udwana, to kada ku yi shishigi, illa ala zalimin, sai ga waɗanda suka zalunce ku suka hana ku yin addini, to waɗannan kam za ku yi faɗa da su. To ana nuna cewa lokaci ya ƙare, za mu tsaya nan insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ikon aiki da shi, abinda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya yafe mana. To Allah ya nuna mana daidai, ya ba mu ikon bin daidai, ya nuna mana abinda ba daidai ba, ya ba mu ikon gushe masa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.